Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika dukkanin mere sai an ɗanɗana masa mutuwa. To a daren Juma'ar da ta gabata ne Allah ya yi wa Malam Adamu Mamman rasuwa. Shi dai Malam Adamu Mamman ɗaya ne daga cikin tsofaffin ma'aikata a kafar sadarwa na DITV Alheri Radio, wanda ya kwashe sama da shekaru 20 yana aiki da wannan kafar. Malam Adamu Mamman ya rasu yana da shekaru 47 a duniya. Sannan yana da mata ɗaya da yara uku. Ya rasu ne bayan rashin lafiya da ya yi. Sannan a safiyar Asabar aka gudanar da sallan janaza a gidansa da ke unguwar Keke Kaduna. To mu ma shirin Gari Ya Waye mun garzaya, ga kuma yadda sallan janazan ta kasance.
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم.
Bayan an kammala yi masa sallah ne aka ɗauke sa zuwa makwancinsa da ke makabartar unguwar Sarki domin yi masa janaza.
Za ku mun daga, za ku cire mana masa. Shiga daga ciki. Fito kawai. An ƙara ɗaga wani matsa da shi. Daga.
To bayan an kammala janazan ne al'ummar musulmai da suka rako shi suka kalli gabas domin yi masa addu'o'in samun rahama.
Allah ya sa mu cika da imani, halin shi na gari ya bi shi, halin shi na gari ya bi shi. Allah ya gafarta mishi, ya fi shi, ya rahamshe shi. Allah ya karɓi bakuntarsa, Allah ya karɓi bakuntarsa, Allah ya gafarta mishi. Yan uwa, dukkan mu haka za mu je. Kowa wurin nan akan zo mutum a samu darasi ne, mutum ya ɗauka cewa an jima kaɗan, ko yanzu ko an jima ko yanzu ko da wani lokaci yana iya faruwa maka mutum. Allah ya gafarta mana baki ɗaya. A kawo Fatiha baki ɗaya da niyyar cewa Allah shi gafarta mishi da Fatiha da salatin Annabi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر وفتنة المحيا والممات وفتنة المسيح الدجال. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Daga bisani muka ji ta bakin 'yan uwa da abokanan arziki.
Salamu alaikum, sunana Iliya Adamu Amudumu, abokin ne sosai kuma abokin karatu, tare muke karatu shi nan Poly, muna tare da shi, yana zuwa gidan, na zuwa gidan shi, mutumin kirki ne gaskiya. Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, iyalin kuma da ya bari Allah ya masa ta'aziya.
Sunana Kabiru Turaki daga Liberty. Malam Adamu abokina ne kuma makwabci na ne. So abin da za mu ce, Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah kuma ya ba mu iyalansa rashin haƙurinsa, sannan kuma duk musulmi na gari kowa ya aiki na gari, saboda duk wurin Allah za mu koma. So Allah ya ji kansa.
Sunana Lawa Aliyu. Wallahi da na ji sai na ji jikina ya sanyi, saboda abokina ne kuma amini na ne sosai, abokin shawara na. To Allah ji kanshi, Allah sa iyalansa, Allah ya ba su hakurin jurewa, Allah ji kanshi, Allah ba shi ikon amsa tambayoyi.
Na Awal Aliyu wanda na sani da Awal Canfaki. Abin da za mu ce dai mu ce ka Allah ji kanshi, Allah gafarta mashi. Ta mutu za ta Allah sa mu ta shi.
Sunana Abdulkadir, kuma ɗan uwana ne, yayana ne. Ina mai kyakkyawar zato rana ta Juma'a da Allah ya mai cikawa. Allah ya ni'imci makwancinsa, wanda ya bari kuma Allah ya masa albarka.
Sunana Aisha Dada Muhammad. Ƙanina ne kuma sirikina tun da shike ƙanwata yake aure. Da yake wannan rasuwan ya zo min, ni ina kan hanya ma na zo in mishi ta in zo in duba jikin shi ne. Mun iso Jaji sai aka bugo mu waya cewa ya rasu. To mun iso dai cikin dai alhini wannan abu. Ba abin da za mu ci sai dai mu ce Allah ya mishi rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa iyakacin wahalan kenan. Jinyan da ya, Allah ya sa kafara ne a gare shi, Allah ya sada shi da mala'ikun rahama, Allah ya raya zuriyan shi, matan shi kuma Allah ya bata dangana.
Sunana Hawwa'u Abubakar, sirikina ne. A wannan rashi ai ba sai an faɗa ba. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mashi, Allah ya mashi rahama, Allah ya karɓi baƙuncin shi. Zuri'an shi kuma Allah ya shirya masu shirin addinin Musulunci.
Sunana Maimuna. Wannan al'amari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da za mu ce sai mu ce mun gode wa Allah. Allah kuma ya ji kansa da rahama, ya gafarta masa. Abin da ya bari Allah ya raya masa. Allah ya ɗaya ba su, Allah ya ba su matansa dangana kuma.
Fatima Muhammad Sani. To, alhamdulillah, muna asibitin da shi jiya ne, har na mai sallama zan sauka. Allah cikin ikonsa aka ce min ya cika. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi. Allah ya raye zuri'an da ya bari.
Sunana Alhaji Balarabe Abubakar, ni surukin yayan shi ne. Kuma yadda muke tare da su, wallahi sun zama duk mun zama yan uwa ne na kusa. Tun da mun zama uwa da uba, ni yanzu ana yi mun ta'aziyya akan ni baban shi ne. Alhaji ba ni ba mahaifin shi ne ba, amma saboda kyakkyawan zumunci da ke alaƙa da hali irin na shi wannan mamacin namu, mu iyaka za mu ce Allah shi gafarta shi, mu san mun yi mishi, Allah shi yafe mishi, Allah mishi gafara, Allah shi yafe shi, kuma ƴaƴan da ya bari Allah shi albarkace su.
Amina Adamu ɗaya ne daga cikin 'ya'yan mamacin wacce ita ce babba, ta yi mana ƙarin bayani game da yadda wannan rasuwa na mahaifinta ya riske ta.
Amira, amma asalin sunana Amina. Alaƙa na da shi, shi babana ne. Ba zan taɓa manta da shi ba, kullum zai zauna ya mana wa'azi akan cewa in ya mutu mu zauna mu riƙe Allah. Gaskiya ban ji daɗi ba. Allah ya ji ƙanshi ya gafarta mishi, Allah ya ba shi ikon amsa tambayan kabari shi.
Haka shi ma mahaifin mamacin ya yi mana bayanin yanayin yadda wannan rasuwan ya riske shi na ɗaya daga cikin 'ya'yansa.
Ai komai nufi na Allah ne. Allah shi ya bayar, shi ya kuma karɓi abinsa da za ka yi. Mu namu fata Allah Ubangiji Maɗaukaki ya mishi rahama da ya fi mishi. Yaro ne mai biyayya ƙwarai da gaske. Yaro ne mai biyayya. Wannan mutane da yawa ba su sani. Ko lokacin da yake kwance a asibitin nan, muna magana, ina mishi magana. Ran da ya samu lafiya sai na kira shi. Na kai haƙuri, yi tawakkali ga Allah. Eh, addu'an da zan yi mishi, Allah Ubangiji ya gafarta masa, ya ba shi rahama, ya ba shi gidan aljanna.
Allah sarki rayuwa, ba a nan rahoton ya tsaya ba, da fatan za ku biyo mu domin ganin kashi na biyu na wannan rahoto, inda muka zanta da wasu daga cikin abokanan aikin mamacin tun daga kan tsofaffin ma'aikata har zuwa waɗanda suke tare zuwa ƙarshen rayuwarsa. Ƙarshen kashi na farko na wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye.